Sarakuna, mun yi wa dokar ku garambawul, babu mai iya warware naɗinku, inji Gwamna Ganduje. Gwamnan Jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi garambawul ɗin da aka yi wa dokar naɗi da sauke sarakuna a shekarar 2019 ba zai warwaru ba, saboda yadda aka yi wa dokar tankaɗe da rairaya. Ganduje ya faɗi hakan ne yayin bikin nuna jin daɗi da yi masa godiya da sabbin sarakunan Rano, Bichi da Ƙaraye suka shirya. Gwamnan Ganduje ya buƙaci dukkan hakimai da manyan limamai da ke ƙarƙashin sabbin masarautun da su yi musu mubaya'a ranar Lahadi. Ya yi kira ga sabbin sarakunan da su mayar da hankali wajen ba wa jama'a ƙarfin rungumar noman rani da na damuna, kiwon lafiya da neman ilimi. Ku tabbatar jama'arku sun tura yaransu makaranta, mata kuma sun ziyarci asibiti a lokacin da suka samu juna biyu. Mun gano shirin wasu ɓata-gari na gudanar da zanga-zanga, za su yi hakan ne domin haddasa rashin zaman lafiya a Kano, amma hakan ko kaɗan ba zai saka mu canza ra'ayinmu a kan ƙirƙirar sabbin masarautu ba. Mun ƙirƙiri sabbin sarakunan yanka ne domin rage wa masarautar Kano nauyin da ke kanta. Nauyin ya yi wa masarautar yawa, hakan ne ma ya sa muka ƙirƙiri wasu domin a rage mata nauyi, a cewar Ganduje. Sannan ya ci gaba da cewa ƙirƙirar sabbin masarautun tamkar sake waiwayar tarihi ne, wannan ba wani sabon abu ba ne a Kano, hakan ta taɓa kasancewa a baya. Mun ƙirƙiri sabbin masarautun ne domin amsa buƙatar mutanenmu, na tabbata yin hakan zai kawo ci gaba cikin sauri ga yankunan karkara. Idan ba ku manta ba, dama kotu ta yi yunƙurin dakatar da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, amma ya ƙi dakatuwa daga wannan yunƙuri nasa.